Sunusi Lamiɗo ya yi fatali da gayyatar 'yan sanda. Sheikh Idris ya mutu da kalmar shahada. Wani labari mai daɗi amma a gurin masoyan Sheikh Idris, labari kuma mara daɗi a gurin masu sa'insa tsakaninsu da Sheikh Idris ɗin, wato 'yan ɗariƙa. Shi ne labarin da yake nuna cewa Sheikh Idris ɗin ya samu kyakkyawan ƙarshe, hasali ma ya mutu da kalmar shahada a bakinsa. Duk wani musulmi da yake a faɗin duniya ya san matsayin kalmar shahada, kuma duk wani musulmi ya san matsayin mutumin da ya mutu da kalmar shahada, ko kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ƙarshen maganarsa ta kasance la ilaha illallah, to wannan kai tsaye zai shiga aljanna. Wannan ne yasa idan mutum ya zo mutuwa ba kowa ne ke samun damar furta wannan kalma ba a lokacin da zai mutu, sai kawai wanda Allah ya zaɓa shi kaɗai ke samun damar furta kalmar a lokacin da zai mutu. To yanzu dai wani bawan Allah makusanci kuma na jikin marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya tabbatar da duniya cewa a gabansa malam ya mutu. Bari kuma ku ji ainihin abin da ya faru a lokacin da malam yana gargaran mutuwarsa.
Ni a gabana dakta ya cika. Ina daga cikin wanda suke zaune suke kan dakta lokacin da ya numfashinsa na ƙarshe. Allah shi ne shaida, abin da zan faɗi ba wai zan faɗi don ka yabe shi ba ne. A'a, wai ka fahimci cewa lallai mu yanzu mutuwa ma in ma ko ma ta me ya mutu, mu yanzu kawai gode ma Allah muke yi sakamakon irin abin da muka gani. Tunda ni a gabana ya rasu, kunnuwana da kunnuwan Muhammad ɗansa da ma wasu daga cikin ‘'ya'yansa wanda muke tare a ɗakinsa, wallahi al'azim sun ji lokacin da dakta ya furta kalmar shahada. Yana furta ta ne don hankalinmu ya tashi. Ni sun kira ni wajen ƙarfe 10 na dare. Na yi gaggawa na tafi gidan naje. Na same shi a halin da hankali na ya tashi, kusan na fara samun ma kamar wani yanayi. Na ce lallai mu tafi da dakta asibiti. To shi Muhammad da dakta yake jingina a jikinsa akan cinyoyinsa yana ta ƙoƙarin cewa to a sa mai kaya mu tafi. Hankalin mu ya tashi. Wallahi al'azim lokacin da dakta ya furta kalmar shahada, a lokacin da duk hankulan mai da jikinmu sai kowa ya fara kuma kalmar shahada. Ana cewa to ka faɗa, ana yi kuma shi ya fara faɗa ya nabbaha mu. Wallahi al'azim abin da kunnuwa na suka ji kenan, wannan rantsuwa nake da girman Allah, Allah shine shaida ko Muhammad shaida ne da wasu wanda su suka ji wannan.
To Sheikh Idris dai kowa ya san cewa a lokacin rayuwarsa ba da iya 'yan ɗariƙa kaɗai yake faɗa ba. Ya yi rigima iya ƙarfinsa da 'yan shi'a, har 'yan izala ma bai ƙyale su ba. Domin ko babu ɗan izala wanda Sheikh Idris bai yi kace-kace da shi ba. Hasali ma ƙungiyar izalan gaba ɗayanta sai da ya ragargaje ta kafin ya koma ga mahaliccinsa. To yanzu dai babban malami Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ya fito ya yi wani jan hankali na musamman akan dukkan masu sa'insa ko kuma gaba tsakaninsu da marigayi Sheikh Idris, inda Sheikh Abdallah ya ce tunda dai Sheikh Idris ya riga ya mutu, to ya kamata duk wata gaba da ƙiyayya da rashin fahimta da take tsakaninsa da wasu duk ya kamata a ajiye su a gefe.
Muna kira ga 'yan uwa abubuwa kamar haka. Kullum idan mutum ya rasu to a yi masa afuwa. Idan mutum ya rasu a yi masa afuwa. Na tabbatar akwai saɓani da zai ta shiga tsakanin malam da wasu mutane ko malamai ko wasu ƙungiyoyi, ko wanda aƙida ta yi daidai ko wanda ba aƙidar ba a yi daidai ba, dai akwai dai ɗan saɓani da ake ta samu tsakanin 'yan uwa. To mutuwa dai ita ce kat. Inda mutum ya riga ya rasu a yi masa afuwa. Ina aran bakin 'yan uwa, iyali da almajirai da 'yan uwa duka da abokanan da'awa da kowa da kowa cewa a yi wa malam afuwa, a yi masa addu'a. Ubangiji Allah ya sa ya huta, ya sa aljanna ce mako masa, kuma ya haƙuri da duk abin da ya gabata. Kuma duk abubuwan da suka yi ta gudana, 'yan uwa masu social media a daina ɗauko abubuwa, tsofaffin abubuwa ana ta yaɗawa, a ce kaza, a ce kaza, wannan bai da kyau kuma ya saba manhaji na ahlus sunna. A yi afuwa, kuma muna fatan Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Amin.
Ba na manta malaminmu, babanmu Sheikh Abdulwahab Abdallah, na je gaishe shi bai da lafiya, ya ce lalle Abdallah cikin ta'aziyya da za a yi ni ba da lafiya, amma ka isar wa mutane cewa Mu yi wa juna afuwa, mu yafe wa junanmu gabaki ɗaya, kuma mu yi wa malam addu'a Allah ya fi masa, Allah ya fi mana gabaki ɗaya. Kuma wannan shine manhaji mai kyau, mu yafe wa junanmu, mu yi wa junanmu afuwa, Allah ya fi mana gabaki ɗaya.
To kamar dai yadda kowa ya sani, tun bayan mutuwar Sheikh Idris babu waɗanda suka fi ɗauka da zafi akan gabar da take tsakaninsu kamar 'yan ɗariƙa. Domin kuwa tun bayan mutuwar malamin kusan 'yan ɗariƙa ne kaɗai suke ta fito da zafafan munanan kalamai suna ta aika wa Sheikh Idris ɗin duk da cewa ya mutu. To amma menene makasudin abin da ya sa 'yan ɗariƙa ba su ɗaga wa Sheikh Idris ƙafa ba duk da cewa ya mutu? Bari ku ji amsar wannan tambaya daga bakin wani fitaccen ɗan ɗariƙar.
Mutumin da ya kai iyayen annabi ‘yan wuta bai nema ma iyayen annabi rahama ba, wani addu'a za ka kai ka nema mai rahama? Kana da hankali kuwa? Ka buɗe baki ka ce wai Allah ya ji kan mutumin da ya kai iyayen annabi a wannan da wannan mummunar bakar aƙida ya mutu, kai dan baka da tunani baka da hankali sai ka zo ka ce Allah ya ji kanshi. Wallahi tallahi wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Yawwa, wannan kenan. Sannan mutumin da ya ce baya neman taimakon annabi, shi ita addu'a ba taimako ba ce. Yanzu in ka buɗe baki ka ce Allah ya ji kan Idrisu, kai mai addu'a, ka neman mai taimako a wurin Allah. To mutumin da ya ce baya neman taimakon annabi, kai ka zo ka taimaka mai da addu'a? Ka zo ka taimaka mai da addu'a? Saboda haka ina kira ga dukkanin 'yan Tijjaniya, ku sani kar wanda ya sake yayi addu'a da 'yan faila. Aƙidar mu ce Shehu Tijjani ya ce man sabbana wa lam yatub mata kafiran fawailul liman qad sabba jambi wa itrati. Wanda ya zage mu ya sake ya mutu bai tuba, kafiri zai mutu. Kuma abin da yasa na fito, saboda jama'a suna ta tambaya na, wai menene matsayin ɗan Tijjaniya ko ɗan faila, zai ma Dr. Idrisu addu'a ko ba zai mai ba? Duk wanda aka tambaye shi ilimi ya sani kuma ya ɓoye ilimin ya ƙi faɗa, ran alƙiyama za a mai linzami da linzamin wuta. Dalili kenan da yasa da aka min tambaya shin za a ma Idrisu addu'a ko ba za a mai ba, nace ba za a mai ba. Domin ilimi ne ya koyar da mu a cikin ɗarikar Tijjaniya, aƙidan mu ne 'yan Tijjaniya, aƙidan mu ne 'yan faila. Dukkanin ba wahabiyan da ke zagin Shehu Tijjani in ya mutu ba za ka ce Allah ya ji kansa ba. To Dr. Idrisu mu aƙidan mu kamar yadda muka faɗa, wallahi ya mutu kafiri. Dr. Idrisu a kafiri ya mutu domin ya zage Shehu Tijjani kuma ya mutu bai tuba ba. Dr. Idrisu yana da aƙidan iyayen manzon Allah 'yan wuta ne, ya kai iyayen manzon Allah wuta.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya sa ƙafa ya yi fatali da gayyatar da 'yan sandan Najeriya suka yi masa domin su yi masa tambayoyi akan hawan sallah da ya yi, wanda hawan ya janyo aka yi rigima har aka rasa rai. Idan za a yi tunawa dai, tun kafin sallah hukumar 'yan sanda ta Najeriya ta soke maganar hawan sallah rankatakaf a jihar Kano, inda hukumar ta ce ta yi haka ne domin tabbatar da tsaro a jihar. To amma abin da ya ba mutane mamaki akan wannan magana shine Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu a matsayinsa na Sarkin Kano wanda gwamnatin jihar Kano ta yarda da shi ta gamsu a matsayin shine sarki, da farko ya fitar da sanarwa cewa zai hawan sallah kamar yadda aka saba yi duk shekara a bisa al'ada. A lokacin 'yan sandan Najeriya ba su fito sun dakatar da Sunusi Lamiɗon ba. Kwatsam sai shi ma Aminu Ado Bayero, wanda shi ma dai wasu na kallonsa a Kano a matsayin cewa shine sarkin Kano ba Sunusi Lamiɗo ba. Sai shi ma Aminu Ado ya fitar da sanarwa cewa zai yi hawan sallah a Kano. Wannan abu kuma da Aminu Ado ya bijiro da shi shine babban abin da zai haifar da rigima a Kano. A ce sarakuna biyu za su yi hawan sallah kuma dukkan sarakuna guda biyun ba a ga maciji a tsakaninsu. Tabbas idan hakan ta faru gagarumin rigima za ta iya ɓallewa a Kano. Duk da hakan kuma 'yan sandan Najeriya ba su dakatar da hawan sallan ba, ba su hana Aminu Adon ba, ba su kuma hana Sunusi Lamiɗo ba. To daga bisani kuma sai Aminu Ado ya fitar da sanarwa cewa ya janye daga magana hawan sallah da ya ce zai yi, wato ya fasa. Kenan dai magana ta dawo cewa iya Sunusi Lamiɗo ne kaɗai zai hawan sallah a Kano. To a nan ne sai 'yan sandan Najeriya suka shigo suka ce shi ma Sunusi Lamiɗon ba zai hawan sallan ba. Ai kuwa Sunusi Lamiɗo bai yi la'akari da wannan magana ta 'yan sanda ba, tuni ya fatali da ita ya hawan sallarsa. To dama dai kuma tun zamanin tsohon sarkin Kano Dr. Ado Bayero, idan ana hawan sallah wasu lokutan akan sami 'yan rigingimu, musamman idan 'yan daba suka je gurin hawan. To a wannan karin ma da Sunusi Lamiɗo ya hawa sai aka sami irin wannan rigima har mutum ɗaya ɗan bijilanti ya mutu. To akan wannan ne sai 'yan sandan Najeriya suka aika wa Sunusi Lamiɗo gayyata ta musamman domin su tuhume shi akan abin da ya faru. Ai kuwa ita ma gayyatar tasu ya sa kafa ya fatali da ita ya ƙi zuwa.
To yanzu dai a ƙarshen ƙarshe hukumar 'yan sandan Najeriya ta soke wannan gayyata da ta aika wa Sunusi Lamido, domin ko wasu masana na ganin cewa gayyatar da hukumar 'yan sanda ta yi wa Sunusi Lamido cin zarafi ne kuma cin mutunci ne ga masarautar Kano.